Sallan Juma'a wai zai yi raka'a biyu ne ko kuma zai cika raka'a huɗu ne?
Ya samu tahiya. Ta wannan matsala ce khilafiya, mun sha bayani a kanta, ba ɗaya ba biyu ba. Akwai da suke ganin raka'a biyu da kai, akwai da kuma suna ganin azhar da kai. Amma ni na fi goyon bayan wanda suke cewa raka'a biyun kawai da ka yi maimakon ka cika ta. Saboda hadisi na manzo Allah yake cewa idza qumtum ila salati wa atuwa wa alaikumus sakina fama adaraktum fa atimmu, wa ma fatakum fa atimmu ko faqadu, ruwayar ta zo, fama adaraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu. Sai za wanda suka ɗauki ruwayan faqadu suka saka ta ƙarƙashin menene? Fa atimmu. An gane wannan? Don alqada yana da ma'ana itimam. Cewa manzo Allah ce in kun tayi da ku je wajen sallah kowace ce, ku tafi cikin nutsuwa, kar ku je kuna gudu. Abinda kuka samu, fama adaraktum, ma ɗin nan masdariya ne na kira, ko mun yawansa ko mun kankantansa. Sai sa ba daidai ba ne ka zo ka samu ana sallah a masallaci ka tsaya keke wai kana jiran wai liman ya taso. A in a ruku'i ne sai ka yi sujjada, in ma sujjada ka same shi sai ka bi shi, in ma yana zaman tahiyya ne sai ka bi shi. An gane wannan? Illa ya ka inda ba za ka bi shi ba shine lokacin da yake dagowa, kada yana dagowa kai kuma kana tafiya. In dai a wannan lokacin ne ka jira sai ya gama mai kenan, ya gama dagowa. An gane wannan? To da manzala ce abin da kuka samu ku cika, abin da kuka samu tare da liman ya rage bai karisa ba ku sallata, wanda ya tsere muku kuma bi ma'ana yayi kafin ku zo sai ku cika. To kaga kenan manzala ya faɗi adadin abin da zaka cika bai faɗa ba. Sai za suka ce zaman tahiyya ma in dai ka riske shi kai kabbaran harama kafin liman ya ce assalamu alaikum, to ka riski wannan sallah sai ka cika. Cika raka nawa kenan zaka cika? Raka'a biyu. An gane wannan? Raka'a biyu. Awa. To wannan ni na fi goyon bayan wannan din. Kawai ka dai ka samu tahiyya ma kai tashi kawai kai raka'an ka bi a ran juma'a, kai juma'a kai ma ka tafi. Yafi wanda suke cewa kai sallah azhar raka'a huɗu. Yawwa. Allahu a'lam. Na'am.